Koya suke abubuwansu. To wani uƙubarsa shine za a ƙi karɓar sallarsa, wato zai rasa ladan sallarsa ta kwana 40, wato sallolinsa biyar biyar da yake a kullum tsawon kwana 40 ba zai samu ladan ko ɗaya daga cikinsu, kuma tilas in lokaci ya tashi yayi amma kuma ba lada, yayi amma ba lada. To wannan sakamako ne da wanda ya ɗauki ƙafarsa ya je ba tare da ya yarda da abin da suke faɗa ba. Wanda ku har ya sake ya yarda da abin da suke faɗa, to wannan yana nuna bai yarda da abin da Allah ya gaya masa ba, na cewa wato gaibu, ilimin gaibu na Allah ne, na cewa babu mai amfanar da kai, babu mai cutar da kai sai abin da Allah subhanahu wataala ya yarda ya rubuta maka, sai abin da Allah ya yarda da faruwarsa ya rubuta maka zai faru a kanka, shine kaɗai zai same ka. Ka yi watsi da wannan, baka yarda da shi ba kenan. Shi yasa za mu ga a musulunci yana daga cikin abin da malamai suka ambata cewa duk mutumin da aka same shi da aikata tsafi, to hukuncinsa shine kisa. Shine haddu sahiri darbatun bisayf, kamar da zo cikin hadisin Jundub ibn Abdullah. Kuma a zamanin Sayyidina Umar ya an kamo wanda aka same shi matsafi ne, aka yi masa shari'a, aka tabbatar da matsafi ne, aka kuma kashe shi. Haka nan a zamanin Sayyidina Uthman shi ma an kashe matsafi. Haka nan Hafsa bintu Umar ibn al-Khattab, matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ummul mu'min, ita ma ta ba da fatawa an kashe wani matsafi. Haka nan Hafsa bintu Sirin da sauran Jundub ibn Abdullah sahabi ne shi ma haka. Haka akwai magabata da yawa waɗanda suka tafi akan maganar cewa in aka samu matsafi ya tabbata cewa matsafi ne, hukuncinsa kisa ne. Me yasa? Saboda barnarsa a bayan ƙasa. Suna da barna a bayan ƙasa. An san cewa matsafa sukan haɗa kai da aljanu a cutar da mutane ba gaira ba dalili. Sukan haɗa kai da aljanun da suke bauta wa juna, suke hidimta wa juna. Su su bauta wa aljanu, su kuma aljanu ɗin nan su hidimta musu, su biya musu buƙatarsu. Don haka su sa a kashe wani, su sa a jima wani launi, su sa a sa wani rashin lafiya da sauransu. Sukan yi wannan. To kaga wannan ba ƙaramar ɓarna ba ce a bayan ƙasa. Hakan nan sukan sa mutane su yi wasu abubuwa da suka shafi saɓan Allah, suka shafi keta haddin Allah subhanahu wata'ala, a hana mutum sallah a wasu lokuta, a ce ga wani abu za a bashi amma ba a san ruwa ya taɓa jikinsa tsawon kwana 50. Saboda haka tsawon kwana 50 ba zai yi wankan janaba ba, ba zai alwala ba. To kaga ba maganar ibada, ba maganar ibada a cikin waɗannan kwanaki 50 duka. An raba shi da Allah, an raba shi da bautar Allah subhanahu wata'ala, wai da sunan buƙatar shi ta biya. Wasu za a sa su ainihin su kwana a cikin duhu tsirara. Wasu za a sa su su sa kaya ko su sa abin nan pant a jikinsu ya yi wata 2, sannan a ce su cire su wanke wannan pant ɗin su shanye ruwan. Abubuwa dai waɗanda suka kai gaya wajen wulaƙanta shi kansa bil'adama da kuma wulaƙanta shi kansa addini. Wasu a sa su su rubuta alƙur'ani da jini ko su rubuta alƙur'ani da jinin al'ada. Kaga wannan kafirci ne tsantsa, babu ko shakka a cikinsa. A wasu a sa su su riƙa shiga gidansu ko su ga ɗakunansu a baya da baya da baya na wani tsawon lokaci. Wasu a sa su sa wani zobe, zoben da za a ce kai ya cire shi har tsawon lokaci kaza, ka kuma ruwa ya taɓa zoben. Kaga ba zai alwala ba, tunda an ce kan ruwa ya taɓa wannan zoben, an sa shi a ƙafa ko an sa shi a 'yan yatsun hannu. To duk irin waɗannan ayyuka na bokaye da suke sa mutane, babu shakka ɓarnarsu ta kai ɓarna. Haka nan za a zo kaga wasu an sa su cewa sai sun kawo wani ɓangare na jikin ɗan adam. A riƙa sace mutane Ana gunduwa-gunduwa da su don a kai wa bokaye wani ɓangare na jikinsu. To kaga wannan duka a hanya ce ta yada barna a cikin ƙasa, wanda aka same shi da irin wannan, babu shakka babu hukuncin da ya cancance shi kamar kisa. Shi yasa musulunci ce haddu sahiri darbatu bisayf, haddin matsafi shine a sare kansa, a sare kansa. To wannan dai yana nuna maka mugun wato barna da su waɗannan mutane suke a cikin al'umma. To yau wannan harka ta zama sana'a, ya zama sana'a a gurin wasu, hakanan kuma harka ce da take da dillalanta. Baya ga masu yi, akwai kuma masu dillancinta. Baka ma san inda ake yi ba, su za su yi maka jagora su kai har gurin da ake yi. Za ka ga cewa ana ɗiban mata ana kai su gurin bokaye ko da niyyar su mallaki mazajensu, a ce da su su mallake mazajensu, ko kuma a ɗauki mace a kai ta niyyar ta yi mata wani abu da ta cutar da kishiyar ta abokiyar zamanta, ko kuma ta auri wani ta shiga ta kori matar da take ciki. Saboda haka sai a kai ta gurin boka, a kai ta gurin ɗan duba da sunan malamin addu'a. A irin haka wasu ma sai an yi zina da su, wasu za a ce sai ya yi lalata da su, kuma sharaɗi ne wannan na buƙatar ta cimma. In ya yi lalata da ita to shine mijinta, shi ma yayin da ya sadu da ita to kuma za ta samu biyan buƙata na ta mallake shi, sai abin da ta ce da shi, sai abin da ta sa shi shi zai yi. Duk magana idan ta yi ta zauna, babu wanda zai iya ja da ita, mijin ba zai iya ba kuma zai bari a ja da ita ba. To babu shakka wannan hanya ce ta halaka babba. Duk matar da ta yi ta shiga wannan ta halaka kanta. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yana jarrabar bawansa yayin da bawa ya zaɓi hanyar shedan, Allah subhanahu wata'ala yakan ƙyale shi ya yi masa talala, wataƙila ma ya ga wani nau'i na biyan buƙata, wataƙila ma ya ga wani nau'i na biyan buƙatar da yake nema. To amma fa ya sani cewa wannan rami ne mai zurfi ya jefa kansa cikinsa. Samun abin da kake so masu garkuwa da mutane, masu satar mutane, su fito su yi satar su gama su tafiya su, babu wani ko ƙwarzane da zai same shi, su karɓi kuɗi mai yawa. Wannan abin da suke yi babu shakka dukkan wani mai hankali ya san ba abu ne mai kyau ba. Kai hatta su da suke yi su karan kansu sun san ba abu ne mai kyau ba. To amma wannan nasarar da suke samu, wannan ba shi take nuna cewa abin da suke daidai ba ne. Su ma kuma in ka je za ka same su suna da bokayensu, suna da 'yan dubansu, suna da 'yan tsubbace-tsubbacen wanda su suke cewa za su ba su sa'a, kuma in suka fito su yi nasara, su kwashe wato mutane su tafi da su kuma su karɓi kuɗin fansa. Wannan shi yake nuna cewa abin da suke yi daidai ne, ko abin da shi bokan da yake musu wannan tsubbace-tsubbacen daidai ne. Babu shakka wannan ta lalace Ubangiji yake musu. Allah ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Allah ce za mu daga musu kafa, za mu yi musu talala, wato za mu wato dakata musu ta inda ba sa zato, amma fa talala ce nake musu. Wa umli lahum, ina musu Talala ne, inna kaidi matin, lalle kaidi na wato dankata da azabata ba kankanwa bace. Allah subhanahu wa ta'ala, sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah la yumli lidh-dhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Thumma قرأ قوله تعالى وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. النبي صلى الله عليه وسلم yake faɗa, yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala yakan ɗaga wa azzalimi ƙafa, yayi ta zalunci, yayi ta zalunci har ya ji cewa ba wanda ya isa, kuma duk abin da ya sa a gaba sai ya same shi, kuma duk inda ya tunkara sai ya haye. Allah, annabi ya ce Allah yakan yi wa azzalimi wannan hatta idza akhadahu, har lokacin da zai damke shi, lam yuflitu, kuma a lokacin ba zai kuɓuce ba. Sannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta wannan aya, wannan shi haka kamar haka ne kamun ubangijinka yake, lalle kamun sa mai raɗaɗi ne kuma mai tsanani. Saboda haka cin nasara ko samun biyan buƙata ba shi yake nuna abin da mutum ya yi daidai ba ne, ba abin da mutum ya shaidan Iblis, muna karantawa Iblis ya yi addu'a ya roƙi Allah subhanahu wata'ala cewa a bashi dama a jinkirta shi har zuwa wani lokaci. Ya fa gaya wa Allah subhanahu wata'ala abin da zai yi, la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Ya ce sai ya batar da mutane, la ughwiyannahum ajma'in, sai na batar da su dukansu. Amma duk da haka da ya roki Allah, anzirni ila yawmi yub'athun qala innaka minal munzirin. Allah ka dakatar da ni, ka jinkirta mun har zuwa lokacin tashin alkiyama. Allah ce an maka. Saboda haka dan ka roki Allah ya maka abin da kake so ba shi ke nuna abin da kake kansa daidai ba ne. Allah yana yin wannan saboda in ya kama ka, ya kama ka da hujja, sannan kuma azabar ka ta zanto ninkin ba ninkin. Ka yi laifin, ka yi laifin, ka yi laifin. Saboda haka duk matar da ta je gun boka ko ɗan duba ko da sunan neman addu'a, kar ta ji cewa an ce addu'a ta ɗauka cewa a yi abin da ta je daidai ne, ko da sunan ne addu'a ta je, abu shakka tana cikin fushin Allah. Wajibi ta koma ga Allah ta tuba, ta tuba, ta yi nadamar abin da ta aikata, ta yawaita ayyukan alkhairi don su kankare mata munanan ayyukan da ta yi na baya. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha innal hasanati yudhhibna sayyi'at. Kai kyawawan ayyuka sai su goge maki mummunan aikin da kika yi a baya. Babu shakka babu wanda zai kuɓuta daga cikin waɗanda suke wannan ayyuka sai wanda ya tuba ya koma ga Allah ya yi nadamar abin da ya yi. Ko mata su guji wannan. Hakanan su ma 'yan siyasar mu ko wasu daga cikin 'yan siyasa wanda suka ɗauka cewa tafiyar su ba za ta yi ba sai da ɗan duba, sai da boka, babu shakka sani cewa suna yi wa kansu wato mummunan tanadi ne. Ranar da Ubangiji subhanahu wataala ya zo tamkarsu ba za su ji daɗi ba. Sannan duk wani abin da za su samu ta hanyar wannan, ta hanyar duba 'yan duba, ta hanyar abin da su tabbata cewa wannan abu ba zai albarka ba. Za su shiga cikin tsinuwar Allah kuma za su fita da tsinuwar Allah. Kuma abin da duk za su samu ta wannan hanyar ba zai albarka ba, ba zai albarka ba. Saboda haka a sani cewa babu wani abin da Allah ya so ya same ka Da wani zai iya hana ka. Lan yujirani min Allah ahad. Qul inni lan yujirani min Allah ahad walan ajida min dunihi multahada. Haka Allah ya ce annabi ya faɗa, lan yujirani min Allah ahad, ba wanda zai iya kare ni daga Allah. Duk abin da Allah ya so ya same ni, babu wanda zai iya tsayawa ya kare. Walan ajida min dunihi multahada, ba kuma zan samu wata mafaka ba ba wurin Allah ba. Ba wani wanda zai iya baka kariya daga wata cuta ko wani abin da zai cutar da kai, ba mai iya baka kariya ba Allah ba. To ashe in ka ga shi ne mai yi, to ka nema wajensa. Shi kuma Allah ƙofarsa a buɗe take. Allah subhanahu wata'ala bai rufe ƙofarsa tsakaninsa da bayansa ba, bai sanya wasu waɗanda su ne masu yin iso tsakaninsa da bayansa ba. Babu 'yan iso. Wannan ana samun sa a cikin masu mulki, masu sarauta, masu jin izza a duniya. Su ne ba a isa a kai gare su ba sai ta hanyar mai iso. Amma shi Allah ba haka yake ba. Allah ɗabi'arsa da bayansa, alaƙarsa da bayansa alaƙa ce ta kai tsaye. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Fa inni qarib. Allah ce in bayina sun maka tambaya game da ni kace kusa nake, fa inni qarib. Wato har ma ba a ce kace ba, ce fa inni qarib, to ni kusa nake, kusa da su nake. Haka Allah subhanahu wata'ala yana kusa da bawa fiye da kowane abu da ya fi kusanci da shi. Huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. Shi ya fi kusa da bawa daga jijiyar wuyansa. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana da kusanci da kai, ka roƙe shi. Allah ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijin ku ce ku roƙe ni in an samu ku. Shi ce ku roƙe ni sai in an samu ku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wanda duk suke girman kai ba za su bauta ba, ba za su shiga wata jahannama a kaskanci. Saboda haka Allah fushi yake yi ma in ba a roƙe shi ba. Allah yana jan kunnen waɗanda suke girman kai suke gaba za su yi addu'a da kansu ba sai dai a sa a yi musu. Allah ce za su shiga jahannama a cikin wulaƙanci, a ƙasƙanci. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Allah shi fushi yake in ba a tambaye shi ba, ba a roƙe shi ba. Amma ɗan adam lokacin da ake roƙonsa, aka yawaita roƙonsa, lokacin yake fushi. Wannan shi yake nuna maka bambanci tsakanin al-khaliq wal makhluq, mahalicci da mahaluki. Bambancin da yake tsakaninsu ba ƙanƙani ba ne. Daga ciki akwai wannan. Allah subhanahu wa ta'ala so yake a tambaye, kuma ba wanda zai tambayi Allah subhanahu wa ta'ala Allah bai san da tambayarsa ba. Cewa wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, daga duk abin da kuka tambaye shi ya baku. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisul qudsi, hadisin Abu Dharr da Imam Muslim ya ruwaito, yake cewa law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da na farkon ku da na ƙarshen ku da mutanen ku da aljanunku, qamo fi sa'idin wahidin, za su tsaya a doron ƙasa ɗaya, a farfajiya guda ɗaya. Fasa'alani kullu wahidin minhum mas'alatahu, kowa ya mun addu'a, ya roƙe ni abin da yake so, kowa ya roƙe ni abin da yake so. La ataitu kullu wahidin minkum mas'alatahu, da na ba ku kowa sai na bashi abin da ya roƙa ba tare da wani abu ya ragu daga cikin taskata ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala babu wani harshe da zaka roƙe shi da shi da baya ji. Wani yare ka ce wanda yaren Allah baya jin sa, don haka zan je in samu wani wanda Allah yake jin yarensa don ya roƙe ni, babu shi. Ikhtilafu alsinatikum, wannan sassabawar harsunan ku ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Saboda haka babu kuma wani abu da za a ce ko masu roƙon nasa sun yawa bai kiyaye da abin da wancan ya roƙe shi ba. Yayin da mutane za su haɗu da yawa a gaban ka, wanda ya faɗa, wanda ya faɗa a lokaci guda, to abu shakka ba za ka iya sauraron su duka ka fahimci abin da duka suke faɗa ba. Sai ka ce ka ga ku tsaya a yi ɗaya bayan ɗaya, kai mai kake so, kai mai kake so. Amma Allah ba haka ba ne. In duk a lokaci guda duk duniya na farko da na ƙarshe, mutum da aljan, za mu haɗu, kowa ya ɗaga hannu yana addu'a da kowa da irin yarensa da buƙatarsa. Allah zai ce kowa kuma zai san abin da kowa yake so daga wajensa. Saboda haka Ubangiji ƙofarsa a buɗe take, yana cewa ku roƙe ni, ku roƙe ni in ba ku. To kaga in har haka ne, kaga baya buƙatar cewa sai ka je ka ɗauko gilar wani sannan addu'ar ka za ta, sannan buƙatar ka za ta biya. Ya zanto ma an bai da ita kanta addu'a kamar sana'a, har a ce ga wasu malaman addu'a saboda haka za a biya su, za a yi kwangila da su, wai mutum ya zo ya ce maka ka ba da kuɗi a yi maka addu'a. To na ba ita ce addu'ar da Allah yake so ya ji ba. Addu'a ibada ce, annabi ya ce addu'a'u huwa al-ibada. Haka nan waccan aya da muka karanta, Allah yake cewa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, sai ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Sai maka addu'a ibada ce. To ibada kuma a ce kwangilarta ake, cinikinta ake, ina ka taɓa jin wannan? Ibada ana yin ta ne tsakanin bawa da ubangijinsa da ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Saboda haka ibada ana son ka yi ta daga tsakaninka da Allah. Ba a ce kada ka yi sadaka ba, na'am, kana iya yin sadaka ka yi tawassuli da ita, Allah ya biya maka buƙatarka, amma ya zanto kwangila ake yi da wasu, har ma a ga cewa ko in sun tafi maka sun je can sun yi addu'ar a can tafi saurin shiga. Babu wannan, babu wannan. Allah bai san ta sharaɗi, bai yi wa bayansa sharaɗin karɓar addu'arsa sai sun je maka ba. In ka je maka kai kaddara ma an buɗa maka ɗakin Ka'aba ka shiga, amma ba da kyakkyawar zuciya ba, Allah ba zai saurari addu'arka ba. Amma a ko ina kake a duniya, inda za ka tsarkake zuciyarka ka roƙi Allah da tsakanin ka daga kai sai shi, Ubangiji zai saurari addu'arka kuma zai biya maka buƙatarka. Saboda haka wannan shine abin da shari'a ta zo da shi, amma ba maganar bokaye ko 'yan duba ko 'yan tsubba ba. Waɗannan 'yan damfara ne, ba su da bambanci da wanda muke ce in 419. Saboda haka 419 ne, sai ka ga mutum da hankalinsa da tunaninsa kana ganin shi babba, amma babban kwabo, bai san abin da yake yi ba, ya mai da kanshi wawa sakarai. Wasu su zo su damfare shi su karɓi kuɗaɗensa da sunan wai za su yi masa addu'a. Saboda haka ba a ce ka taimaka wa waɗanda kake ganin ka taimaka musu ba. Babu shakka in ka taimaka mutum ya ji daɗi ya roƙi Allah ya maka abu kaza ko ya baka ko ya kare ka daga wani abu kaza, wani abu ne mai kyau da za ka yi tawassuli da shi. Amma ya zanto wani ne shi zaman da yake kenan yana son ka zo ku yi tsada ka ba shi kuɗi, sannan shi kuma a dalilin wannan kuɗin zai maka addu'a ko za a maka sauka alkur'ani. Akwai wasu saboda sun kai inna, wato sun kai muntaha wajen damfarar ma, sai a ce sai a zo da wani salo ta yadda za ka ƙara yadda cewa eh wannan addu'a da za a yi maka special ce, ba irin wancan ba ce. Ce za a je a maka sauka alkur'ani, amma ayoyin Makka za a karanta su a Makka, ayoyin Madina za a karanta su a Madina. Wasu abubuwa waɗanda ba an zalallahu biha min sultan, ba wani hujja da Allah ya saukar da cewa ayar Madina a karanta ta a Madina, ta Makka a karanta ta a Makka. Ina aka ga wannan? Har a ga cewa wai wannan tawassuli ne, ayoyin Makka an karanta su a Makka, na Madina sai an zo Madina su kuma a karanta su, ko a ce a sama za a yi saukar a sama, wato ana ganin kamar nan ya fi kusa da Allah. Saboda haka sai su ce za mu yi maka sauka amma Sai ka yi shata jirgi, haka yi ta yawo da mu a sararin samaniya har sai mun sauke Alkur'ani. Wautan mutane kuma sai ka ga mutum ya fitar da wannan maɗuɗiyar kuɗi, bai taimaka wa marayu ba, bai taimaka na kasassu, bai taimaka marasa lafiya asibiti ba, wanda wannan shine zai zama masa tawassuli, ya ɗauka ya ba mu wasu 'yan wannan da sunan addu'a, sun je sun karɓi kuɗinsa a banza suna ta masa dariya. Saboda haka mutane mu koma ga Allah subhanahu wata'ala, kuma komawa ga Allah shine zai yi maganin dukkan waɗannan matsifu da muke fama da su na rashin tsaro da abin da muke fama da shi na hauhawar farashin kayan abinci da sauran abubuwa waɗanda suke buƙatar tallafi da tanyi daga Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ya taimaka mana.
To amin summa amin, Malam, Allah ya saka da alkhairi. Tambayar mu ta farko a yau ta zo daga wanda yake cewa malam yana son ƙarin bayani game da wannan hadisi da ke cewa tabi'u bainal hajji wal umra fa innal mutaba'ata bainahuma tanfil faqr wa dhunuba kama yanfil kira al khabatha.
Hadisi ne sahihi, a rawaito shi daga hadisin Abdullahi ibn Umar, a rawaito shi daga hadisin Abdullahi ibn Abbas, a rawaito shi daga hadisin Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhum jami'an. Akwai shi a Musnad Imam Ahmad, Sunan Nasa'i, Sahih Ibn Hibban, Ibn Khuzaimah, Al-Baihaqi. Malamai da yawa sun rawaito shi ta waɗannan hanyoyi daban-daban. Hadisi yana cewa tabi'u bain al-hajj wal umra, ku bibi tsakanin alhajji da umara, fa innal mutaba'ata bainahuma tanfi al-faqra kama yanfi al-kiru khabath al-hadid. Wato ku bibi tsakanin hajji da umara, wato in kun yi umara kuka samu dama ku kuma koma, in kun yi hajji kun samu dama ku kuma komawa. Domin bibiyar tsakaninsu wannan yana wato kore talauci kamar yadda ziga-zigi yake kore dattin da yake jikin ƙarfe. Wannan hadisin yana nuna mustahabbi, wato istihbab. Yana cewa mustahabbi ne mutum yana da dama ya yawaita umara ko ya yawaita hajji. Daga cikin falalar da zai iya samu shine wannan, wato Allah ce ya masa talauci. An ce cire talauci, kakka zaci cewa a duk sanda shari'a ta faɗi talauci kawai tana nufin rashin kuɗi. Ka san wasu an ce magana talauci sai kawo kawai rashin kuɗi. Za a iya bashi kuɗin duniya amma zuciyarsa tana cikin talauci, ba zai wadatu ba da abin da aka bashi. Ɗabi'arsa da ɗabi'ar wanda baya da shi ba su sha bamban ba. To wannan ana nufin talauci na zuciya. Daga ciki kuma wannan talauci na madda shi ma zai shigo, ba wai ce aka yi bayar da shi ba, to amma ba wai shi kaɗai ake nufi ba. Kana iya yin hajji da umara kuma Allah subhanahu wata'ala bai baka yawan dukiya ba, dukiyar ka bata karu ba, amma kuma albarkar dukiyar ta karu. Allah ya sa maka kuma wato wadatar zuci, ghinan nafs, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa al-ghina kathratu al-ard walakin al-ghina ghina an-nafs. Annabi ya ce ba yawan kadarori shine wadata ba, haka Annabi ya ce ba yawan kadara ce wadata ba, wadata shine wadatar zuci. Saboda ba rashin duniya, rashin dukiya shine talauci ba, talauci shine talaucin zuciya. Saboda haka mutumin da Allah subhanahu wataala ya bashi dama a wancan lokacin da Annabi yake magana, hajji da umara abin da take buƙata kawai guzuri da abin hawa, ba ta buƙatar wani maɗuɗin kuɗi da yanzu ake ta maganar su cewa sai ka mallaki wasu kuɗaɗe masu yawa sannan ka iya zuwa hajji ko ka iya zuwa umara, ballantana ka riƙa yawaita hajji da umara. A lokacin abin da ake buƙata shine ka zama kana da abin hawanka ko kana da wanda zai ɗauke shi abin hawansa Kuma kana da guzurin da za ka je ka ci abinci har ka dawo, shi kenan, shine buƙatar da ake, shine istita'a ɗin. Yanzu istita'a ɗin ta ƙara faɗi, ta ƙara girma, sai ka yi biza, biza na ita ma sai ka kashe kuɗi, sai ka sayi tikiti, tikitin nan sai ka kashe kuɗi, sai ka yi guzurin da in ka je can ka samu masauki ka zauna, sannan ka samu abin da za ka kashe wajen zirga-zirga, sannan ka samu kuɗin da ka sayi abinci, wanda ba kuɗi ne ƙanƙani ba. Saboda ka ga umara da hajji a wancan lokacin abu ne mai sauƙi. Aka ce to ku yi wannan, zai taimaka wajen rage muku talauci, talauci na zuciya, talauci ma na rayuwa, duka za ku samu sauƙinsu. Mutumin da Allah subhanahu wataala ya sanya masa wadatar zuci, to za ka samu rayuwarsa a cikin nutsuwa take, ko da kuwa bai da wasu wani abu da ya tara a duniya. In an gan shi sai a zaci cewa ma ya tara ɗin, a ga yadda yake kyauta, a ga yadda yake mu'amala da mutane, a ga yadda iyalansa suke warwasa, sai a ɗauka cewa ya tara wasu kuɗaɗe ne na fitar hankali, tare da cewa abin da yake samu bai taka kara ya karya ba. Akwai wani nan kusa da shi yana samun ninkin ba ninkin abin da yake samu, amma kuma rayuwarsa in ka kalle su sai ka ga bambanci ƙwarai da gaske. Wannan ya takura wa kansa, baya cin abinci mai daɗi, iyalansa bai ba su ba, ballantana wani ya amfana da shi. To wannan dai shine abin da hadisin yake magana a kansa.
Na'am. To sai saƙon Ɗanladi Abubakar daga Abuja yake cewa malam, mutum ne yake aiki na biyan kuɗin maniyyata aikin haji, sai ya kasance kuma mutane sun biya kuɗin aikin hajjin kusan shekara 2 kenan ba su samu zuwa ba, kuma ba su karɓi kuɗaɗen nasu ba. Shine ke cewa to malam, kuɗin da ke hannun nasa na mutane, shin zakka ta hau kan waɗannan kuɗaɗe ne ko kuwa ya al'amarin yake?
Matuƙar kuɗi suna nan a mallakin mutum, wato suna nan mallakinsa ne, nashi ne, to wannan kuɗi akwai zakka a kansu. In ya zanto kamar ajiya ce ya bayar a hukumar alhazai, sunanta ajiya, bai ta zama na hukumar alhazai ba. Duk sanda ya ce zai ce a bashi kayansa, na san ana bayarwa yadda nake tunani ba in ya bayar ya bayar ke ba non refundable. A'a, in ya kai yana iya komawa, in baya so ya ce ya fasa zuwa hajji na ada masa, kuma a masa da kuɗinsa, ya zama kamar ajiya ce, shi adashen gata. To kaga kuɗin suna nan nashi ne. Duk kuma kuɗin da ka mallaka ya kai nisabi, ya cika nisabi, sannan kuma shekara ta zagayo a kansa, to za ka fidda masa zakka. Ban sani ba kuɗin hajjin bana ya kai nisabi, a sani na ba na jin, ban dai sani ba in ya kai nisabi, in har ya kai nisabi, ya kai wajen miliyan 1.5, ya zanto baka je hajjin ba, to za ka fitar masa da zakka. Ko da ko yana hannun hukumar alhazai, za ka kaddara cewa kuɗinka na kuɗin hukumar alhazai yanzu zakka ta wajaba a kansa, sai ka samu abin da za ka bayar 1 bisa 40 na wannan kuɗin sai ka bayar. Wannan shine. Ba hukumar alhazai ba ce za ta ce ai an bani ajiyar kuɗaɗe, kuɗaɗen nan sun kai kaza, bara mai masa zakka ba, ba mallakin ta ba ne. Sannan kuma kuɗaɗe ne na mutane daban-daban, ba za su yi masa kallon abu guda ba, ta yi masa kallon mutum guda, kuɗin mutum guda.
To masu kallon mu, kuna tare da shirin Fatoyi Rahma ne daga nan gidan talabijin na Rahma, kuma muna tare da shehin malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma dai kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin ta cikin wannan shiri domin samun mafita kan al'amuran da suka shafi addini da kuma rayuwa. Za mu ɗora a cikin shirin nan gaba kaɗan, ku dakace mu.
Turƙa shi nesa ta matso kusa, za ku iya kallon labarai gami da sauran shirye-shiryen da Rahama Talabijin ke gabatarwa kai tsaye, kamar Hakkina, Hantsi, Kano a Yau, Rahama at 4, Daga Karkara, wasan dambe da sauransu. Ku dai ku kasance da dandalin sada zumunta na Rahama Talabijin da ke kan Facebook domin kallon shirye-shirye masu ƙayata.
Mu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatoyin Rahma, inda muke tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke amsa tambayoyin da kuke aikowa kan al'amuran da suka shafi addini da rayuwa ta cikin wannan shiri. Tumana tambayar mu ta gaba ta zo daga wanda shi kuma yake cewa malam, shin akwai zakka akan gwal da ake siyo wa mata na biki wanda suke ajiyewa ba sa sanyawa?
Idan akwai a zakka a kansa ɗin, to ya ake cirewa?
Duk gwal idan mace ta ajiye shi ya kai gram 92, ya kai gram 92, to za ta bayar da 1/40 na wannan abin da ta ajiye. Za ka san shi ne za ta ba da rubu'un ushirinsa. Za ta bayar da 1/40, wato ta je a yi masa kuɗi, nawa ne kuɗinsa, kaza ne, to sai ta bayar da 1/40 na kuɗinsa.
To sai wannan ita kuma take cewa, malam, shin za ta iya baiwa mijinta zakka? Domin ta ji an ce ba a so zakkar ta dawo wajen wanda ya bayar da ita, kuma ta san idan ta bashi wannan zakka hidimar gida zai yi da kuɗin tunda bashi da ƙarfi. Shi take cewa kuma za ta iya cewa wani ne ya bashi domin ba ta so ya san ita ta bashi ɗin?
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba wa Zainab, matar Abdullahi dan Mas'ud, ya ba ta dama ta ba wa mijinta zakka. Abdullahi dan Mas'ud ba ya da shi, matarsa Zainab tana da kuɗi. Ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta iya bashi zakka, Annabi ce ta bashi. Sauraka ita ba tilas ba ne ta ciyar da shi, ciyarwarta tana kansa, ciyarwarta tana kansa. Sauraka ita zakka an ce kada ka ba mu wanda ciyarwarsa tana kanka, domin ka kama ka ba wa kanka ne. Haka in shi ne ya ɗauka ya bata, to kamar kansa yawa ya bawa, don ciyarwarsa tana kansa. Amma ita ta bashi, ciyarwarta ba kansa ba, ciyarwarsa ba kanta take ba. To sannan ko da za ta koma kanta ta saya ya yi wuce fa ne, ita da 'ya'yanta za su ci, wannan baya komai a ciki. Kamar mutum ne mai arziki ya ba wani zakka, ya je gidansa kuma cikin zakkar da ya bashi ya yi abinci ya ci, ba a cewa ai haramun ne kuma ka ci abinci a gidansa, sai in ka tambaye shi da zakkar nan ne na baka za ka yi abincin nan ko ba da zakka ba ne, ya ce a ba da zakkar ka ba ci, sannan ka ci a'a. Za ka iya zuwa ka ci abincinsa, mana babu laifi. Ko ya sayi mai ya zuba a motarsa, ka shiga motar tashi ku yi tafiya, ko ya ɗauke ka, ko karɓi mota aro, duk wannan babu laifi. A nan ba ka dawo ne ka ce ba na zakata ba, ko kuma ka bi wata hanya zakkar ta dawo hannunka, kamar yadda wasu ke yi in suna bin mutum bashi, sai su ce to ina bin ka bashi ka kasa biya na, to ga zakka ta na cire bashin ka a cikinta, shikenan ka tafi, ka tashi ka tafi. Saboda haka kaga a nan kuɗin sa yake so kawai yayi saving, wanda yake gudun in ya bar shi a hannun mutumin nan zai iya kasa biyan sa. Saboda haka bara ya yi amfani da zakka wajen ya dawo da kuɗin sa, in ya so ita zakkar da zanto ita ce abin ya shafa. Wannan shine aka hana. Ko kuma mutum ya yi zakka ya baka zakka, sai ka je ka ce to ya saya, sai kuka yi ciniki ka sayar masa yadda ka ga ana sayarwa, shi ke nuna ma ba laifi. Abinda ba a so shi ya ce zan baka zakka amma za ka sayar mun. To kaga a nan akwai wata buƙatar ya yi amfani da kai wajen ya karɓi abin yadda shi yake so. Amma in kai kawai shi ya baka zakka ka tafi, cikin zakkar dabbobi ne sai ya baka ragon ka, ka ja ka tafi, sai ka ce kai liko ragon nan ni ba shi nake buƙata ba, sai ka dagun shi ka ce zan sayi maka da ragon nan. Kaga a nan shi ba ya da wata buƙatar ragonka kuma ku yi wannan sharaɗi ba, ya halatta, babu komai. Haka za ka iya dawowa da shi ta hanyar, amma ya yi sharaɗin zan saya, to wannan shine aka hana. Ya ce zan baka zakka amma kuma za ka sayar mun, to wannan haramun ne. Saboda nan zai yi ƙoƙari ne ya ga cewa ka sayar masa ba yadda ake sayar da abin ba kasuwa, domin kai ma za ka ji cewa shi ya baka, wataƙila ma za ka ji tsoron kada ka matsa wajen ciniki gobe hana ka. Saboda ka za ka sassauta ka bashi a yadda yake so. Bayan ka bashi kuma sai ka je yana, sai ka je ka ziyarce shi, sai ka kai masa abin da cikin abin da ka bashi kyauta, ka bashi ta hanyar kyauta, wannan shi ma babu komai. Saboda dan matar Abdullahi dan Mas'ud ta ci abincin gidan dina cefanen da yiwo mata da wannan kuɗin nata, wannan babu komai a ciki, ba zai hana ta bashi ba.
Santa ce za ta iya cewa wani ne bashi zakka ba ita ba, don ba ta so ta san ya san ita ta bashi.
Eh to in har tana ganin kamar zai ƙi karɓa ko zai ji cewa kamar ta rena shi. Tana iya cewa ga wata zakka nan da aka kawo ko wani abu, ta yi tauriya da yadda zai zanto bai ji damuwa ba wajen ya karɓa ɗin.
To sai wannan yake cewa malam, shin zai iya amfani da kuɗin ruwa na banki da ya samu asusun sana'a jiya wajen yin wasu ayyuka a makarantar boko ko islamiyya, kamar samun wasu da kujerun zama, littattafan karatu da na rubutu?
Dama haka ya kamata. Wanda ake sa musu ruwan kuɗin ruwa ko kuɗin riba a cikin asusunsu na ajiya, to za su fita daga waɗannan kuɗaɗe ta hanyar yin ayyuka da su na jama'a, ta hanyar yin aikin jama'a da su. Zai su aikin kwalbati ko titi, ko su gyara makarantu na islamiyya ko na boko, ko su je su gyara masallaci. Duk wannan ya halatta a cikin waɗannan ayyukan su, ba wai riba ce, idan ayyuka ne na halal. Kuma in yayi haka zai samu ladan kuɓutar da kansa da yayi daga abin da Allah ya haramta, domin duk mutumin da zai bar abin da Allah ya haramta dan Allah, to wannan yana da ladan barin wannan abu, musamman ma idan ya zanto wani abu ne da zuciya take so, kamar dukiya. Dukiya wa uhdiratil anfusush shuh, kamar da Allah ya ce an halicci zuciya da san ruwa da kankame abin da ta samu na dukiya. To zanto shi zai yi ƙoƙari ma ya saki wannan abin don ganin cewa Allah ya haramta masa, yana da lada wa gwargwadon wannan abin da ya yi niyya. Saboda haka babu laifi, ko ma in ce haka ne, ita ce hanyar da zai kuɓutar da kansa daga cin kuɗin da yake na riba.
To shi kuma ne ke cewa malam, shi ne ya buɗe account a banki, to sai da ya ɗauki lokaci mai tsawo baya amfani da shi. To bayan ya gyara account ɗin sai ya duba balance ɗinsa, sai ya ga wata 15,000 da bai san ko ta waye ba. To da ya statement na banki sai ya ga kuɗin tun a watan Satumban shekarar 2020 ne suka shiga daga wani wanda bai san shi ba, kuma babu yadda za a iya samu bayanansa a jikin wannan statement ɗin. To shine ke tambayar, shin ya hukuncin wannan kuɗin?
Ya zama tsuntuwa, ya zama daidai yake da tsuntuwa, saboda haka zai iya amfani da shi, babu komai.
Shi kuma ne ke cewa shi ne ya yi alkawari akan duk lokacin da ya samu kuɗin da ya kai 1,000 to zai ba da sadaka 200. To ya fara amma kuma sai ya kasa ci gaba. Shi ne ya nemi gafar Ubangiji kan cewa zai riƙa yin sadaka kawai da abin da zai iya wanda bai takura ba. Shi ne ke neman shawara a addini tashin hakan da ya dace?
Wato ya fara sai ya ga ba zai ci gaba ba, ba zai iya ba, ga ba zai ci gaba ba. Abinda ba za ka iya ba, Allah ba ya dora maka abinda ba za ka iya ba. Akwai bambanci tsakanin ba zan iya ba da kuma ba zan yi ba. Allah ya baka naira 1000, za ka iya ɗaukan 200 ka bayar, sai dai kawai ka ce ba zan yi ba. Akwai yanzu ka ce za ka tafi maka a ƙafa, kaga wannan akwai wahala, ko da zai yiwu akwai wahala, wahalar da ba za ta da take cike da haɗarra. To wannan ana iya yin kafara akan wannan bakancin gaba ɗaya ya sauwanta daga gare ka. Ko mutum ya ce zai ba da dukiyarsa duka, bakance cewa in na samu kaza duk wani abin da na mallaka zan bayar, sai kuma ya samu. To kaga wannan shi ma akwai wahala, ba zai yiwu ba ya ɗauki duk dukiyarsa gaba ɗaya bayar. Yana da 'ya'ya, yana da abin nan, abubuwa dai da yawa za su to wannan suna cewa zai abin nan, amma cikin 1000 ka ba da wato 200, wato 20 cikin 100, wannan ai zai yiwu, zai yiwu. Ka mallaki 100,000, ka ɗau 80,000 ka ba Allah 20,000 da kai niyya. Sai dai yanzu kawai kana so ka ƙi cika alkawarin da kai wa Allah. Allah kuma ya yabi masu cika alkawari ne, yufu da bin nazar, suna cika alkawarin da suka yi tsakaninsu da Allah. Nabi ya ce duk wanda ya bakance wato yi wa Allah alkawari to ya cika, in dai da'a ce, in dai biyayya ce ga Allah to ya cika. Saboda haka a nan baka da hanya illa ka ci gaba da cika wannan alkawari da kai wa Allah. Da yau wani abu ne da ba zai yiwu ba kwata-kwata, ko zai yiwu da mashakka kabira, wato wahala mai tsanani. To wanda shine ake cewa mutum sai ya kafara rantsuwa, shikenan bakancin ma ya tashi daga abin nan. Amma ka yi, Allah ya cika maka shi nashi, kai kuma ka ce ba za ka cika ba. Saboda haka sai ka haƙura, duk sanda ka samu naira 10,000 ka ba da 2,000, ka samu 100,000 ka ba da 20,000, ka samu miliyan 1 ka ba da 200,000.
To sai wannan shi kuma yake tambaya cewar ya sai hanci da kuma matsayin masu maganar cewa Allah ya baku mu samu.
To su masu faɗar haka abin da suke nufi, ku zama ku ne sanadiyar samun mu.
Kuka samu, muna muku addu'ar Allah ya sa ku samu, mu kuma ta hanyar kuma samu. Amma ba haka ya dace ba dai, domin kai ba dole sai ta hannunsu ɗin za ka samu ba, Allah zai iya baka kai ma ta hanyar da ya ba su. Su masu faɗar ba suna nufin cewa su ka Allah ya ba su ba, suna nufin dai kai ka zama sanadiyar samun mu. Kai muna maka addu'a Allah ya baka a lokacin da ka fita nema, mu kuma ka taimaka mana in ka samu. Shi ne kawai abin da suke nufi da Allah ya baka mu samu. Ba za ka ce wai wata mummunar magana suke ba, suna nufin kai da kake fita nema, ka je nema Allah ya baka, mu kuma muka zo muka nema a wajen ka, kai ma ka taimaka mana.
To sai wannan yake cewa malam, idan mutum ya yi sallah da tufafin da ke da najasa bisa ga mantuwa, shin sallarsa ta yi? Idan kuma yana cikin sallar ne tana da najasar a wannan lokacin, shin me ya kamata yi a wannan lokacin?
In yana da najasa ya yi sallah, sallarsa ta yi, sai dai kawai sallah ta gaba sai ƙoƙarin ya cire wannan tufafi ko ya kawar da najasa da take cikinsu. In kuma yana cikin yi sai ga najasa, to in akwai yadda zai kawar da ita ya ci gaba da sallah, sai ya kawar da ita. In rigar ce sai ya cire ya canza, akwai rigar kusa da shi zai iya cirewa ya canza ya ci gaba da dora akan sallar da ya yi ba tare da ya dawo daga farko ba. Amma in abin zai buƙaci aiki mai yawa, wato rigar tashi tana can cikin ɗaki, shi kuma yana sallah a waje, kaga ba zai taka ya fita ya tafi, zai kauce wa alƙibla, ayyukan za su yi yawa. Amma ya zanto a ɗakinsa yake, ga riga nan zai iya cirewa ba tare da ya yi magana da wani ba, ba tare da ya bar alƙibla ba, sai ya haka shi kenan su ci gaba da sallarsa, sallarsa ta yi. In kuma wani abu ne da zai iya sa ruwa ya goge ya ci gaba da sallarsa, shi ma sai ya ci gaba da sallarsa, sallarsa ta yi haka.
Wannan shi kuma yake cewa malam, shin ya halatta mace ta ja 'yan uwanta mata sallah?
Ya halatta, ya halatta mace ta yi wa 'yan uwanta mata limanci, amma ta tsaya a tsakiyar su, kamar da ya zo hadisin Ummu Waraka, tana yi wa mata limanci amma tana tsayawa tsakiya, ba a gaba ba kamar yadda namiji yake tsayawa a gaban waɗanda yake ja sallah.
Wannan kuma take cewa malam, shin da zarar farin ruwan da ke biyo bayan jinin al'adar mace ya zo, za ta yi wanka ta ci gaba da abubuwan da aka hana ta ne?
Matuƙar gaban ta ga ya bushe alamar ɗaukewa, shikenan za ta yi wanka ta ci gaba da wani shi suke cewa alƙasatul baida, ta ci gaba da ibadanta.
Wannan kuma yake cewa malam, shin zai iya ware ɗaya daga cikin matansa ya riƙa sanya ta aiki kullum saboda ɗayar tana iya ɓata masa rai idan ya sa ta wannan aikin?
Daman shi aiki, raba aiki tsakanin mata, ka sa wannan baka sa wannan ba, wannan baya daga cikin abin da ake cewa kai adalci. Wato in za ka ba da aiki ka ba da daidai da shi wani aiki tsakaninka da su ihsani ne, ka sa su aiki ko ka ce yi min kaza, yi min kaza, wanda duk cikin ihsani ne na kyautatawa. In ya zanto waccan ta iya aikin, wannan kuma ta iya ba, dan me za a ce yadda ka sa waccan ta yi maka saboda ta iya, wannan ma duk da bata iya ba dole sai ta yi maka aiki? Kamar girki ne, wannan ta iya girki kaza, wannan bata iya girki kaza ba. In ka zo gun wannan ka ce kaza za ki mun, wannan kuma ka ce kaza nake so ki mun, saboda ba za ta iya maka yadda wanda waccan ta yi mata ba. Wannan duk ba a cewa ka rashin adalci. Dan me wannan ka ce ta yi maka dan wake, waccan ba ka ce ta yi maka dan wake, ka ki cewa ta ki maka dan wake, ka kai rashin adalci. A'a, nan ba wani maganar rashin adalci. Wannan ta iya, wannan kuma ta iya ba, shikenan kowace ka sa ta abin da za ta iya yi. Amma ba nan ne magana adalci. Ana buƙatar ka ba su ci da sha da sutura da gurin zama da rabon kwana daidai wa daida. Wannan shine ake cewa ka yi adalci a nan. Na'am.
To wannan take cewa malam, ta ji cewar duk matar da ta sanya turare ta fita kaɗai.
Mace, duk mace, ayyuma imra'atin, haka ya zo hadisi, ayyuma imra'atin, kowace mace. Saboda ba shi ta fitinar shaidan ba wai sai a matar aure kaɗai ba, mace mace ce matuƙar ta balaga ta isa manzalin da namiji zai ganta ya sha'awarta, to baya dacewa ta yi wani abin da za ta riƙa jan hankalin maza ɗin Har a kai a yi abin da bai dace ba. Yanzu za ka ga ana maganar faɗi, ana maganar faɗi. Faɗi babu shakka wani babban laifi ne, baya ga zamantowarsa zina, wanda idan mai magidanci ne ya yi ya cancanci jefewa ma gaba ɗaya. In kuma saurayi ne ya cancanci bulala da kuma zaman kurkuku na shekara ɗaya, shine at-taghrib. Za a da can akan kori mutum a hana shi shigowa garinsu sai bayan shekara ɗaya. Tun da ba wannan ba ne, ba wannan ba zai ba, za a ce za a rufe shi tsawon shekara ɗaya. To in ya zanto, sannan kuma za a iya masa haddul hiraba in ya zanto ya yi mata faɗi da ƙarfi, wato ba za a kalli abin da sunan kawai zina ya yi ba, kamar a ce ya haɗa kai da ita da yadda ta yi zina da ita, wanda za a ce shi ne kawai za a masa bulala 10. A'a, in ya zanto da ƙarfi ya matse ta yi mata faɗi, to wannan hukuncin ba zai tsaya iya wannan ba. Za a dubi kuma barnar da ya zo da ita wajen tilasta ta da amfani da ƙarfi da sauran. Saboda zai shiga ƙarƙashin alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw yunfaw min al ard. Saboda duk zai iya ɗaukan waɗannan hukunce-hukunce gwargwadon girman laifin da ya yi da irin yadda ya yi shi, ko a kashe shi, ko a yanke masa hannu a tarnaƙe da ƙafafuwa, hannu da ƙafa a tarnaƙe, ko kuma a kore shi, ko kuma ce a yi masa ɗaurin rai da rai. Yawan fawmil al a yi masa ɗaurin rai da rai. Saboda in ana maganar faɗe ba daidai yake da maganar zina kaɗai ba. Abin da nake so in ce a nan, lokacin da mutane za ka ji sun zo suna maganar faɗe da zina da sauransu, yawanci masu ƙwaƙwalen boko zalla ko haƙƙin bil'adama ba tare da duba da shari'a ta Allah ba, sai ka kawai suna magana ne akan a hukunta masu yin faɗen. Na'am, biyu mai faɗi a hukunta shi, a lalle lalle a hukunta shi saboda laifi ne da cancanci hukunci, amma kuma ba sa tattauna me yake jawo wa wannan faɗi yayi yawa. Daga ciki akwai shigar banza da yau ya zama ruwan dare tsakanin mata aure da kuma samari da 'yan matan. A ciki akwai cakuɗeɗeniya tsakanin maza da mata. A ciki akwai mace a batta ta yi ta gararan ba ta je duk inda take so ba tare da maharami, wanda duk shari'a ta kawo waɗannan abubuwa don ta kare ita macen daga wasu miyagu da sukan iya cutar da ita. In ya zama mace tana shiga cikin hishma ta kame kai, Allah subhanahu wataala yakan zuba mata wani kwarjini da ba kowa ne zai iya haike mata da sauƙi ba. Bai da yana jin nauyi ma ya matsa kusa da ita, Allah zai bata wannan kwarjinin. Zalika anna an yurafna, kamar yadda Allah ya ce. Sannan abu na biyu, in ya zanto tana tafiya cikin maharaminta ko cikin wani jama'a amintacciya, za ta yi tafiya mai tsawo, za ta tafi wani gari, za su zama kariya gare ta. Saɓanin a ce ita ce ƙwallon ƙwal take kama ta tafi nan garin, tafi nan garin, ba tare da wani wanda zai iya ba ta kariya in wani abu ya taso mata ba. Shari'a ta sa mata wannan kariyar. Shari'a ta ce kada mace ta riƙa kaɗaita da namiji ba tare da wani maharami tare da ita ba. Sai ya zanto yanzu duk waɗannan dokoki da shari'a ta sanya domin ta ba wa macen kariyar ba a kula da su kwata-kwata. Kuma in an zo magana akan faɗi ɗin nan, ba a tunanin a dawo da waɗannan dokoki da Allah ya sanya wanda za su ba wa mace kariya. Mace tana da rauni, mace tana da rauni. Maganar cewa mace suna daidai da namiji ba haka ba ne, walaysa zakar kal untha. Kowa ya san da wannan cewa halittar mace ba daidai take da halittar namiji ba, tana da rauni. Duk yadda ta kai namiji zai iya cin galaba a kanta cikin sauƙi a tunaninta da ƙoƙarinta da wayanta ma.
Saboda haka tana buƙatar kariya. Sai ka ga mace duk yadda ta kai ga dukiya, ga ilimi, ga waye, so take ta yi aure. Auren nan zai ba security. To dole ne in ana maganar faɗi, dole ne a riƙa shigo da musamman mu musulmi, wataƙila wanda ba musulmi ba, in ba wanda Allah ya sa masa adalci a zuciyarsa ba ya yi tunanin waɗannan abubuwa, ba lallai ya tunanin su ba. Amma mu musulmi mun san cewa akwai wasu abubuwa da yawa da shari'ar mu ta sa na kare mace daga miyagu waɗanda za su iya cutar da ita. To dole ne mu riƙa maganar su ce, to dole ne kuma mata su riƙa kyakkyawar shiga, dole ne in za su yi doguwar tafiya zan to a cikin arrufqa amina alal aqalla, ko da wani maharami, dole ne su guji kaɗai.